Kuma wanda ya je aikin haji da wuri ya fara biyawa ta shabbakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya kammala ayyukansa na haji zai iya komawa ko kuwa? Saboda akwai sababbin zuwa. Allah ya ƙara daraja halifa. Idan fatawa ce ta addini zai iya komawa, zai iya mai komawa, amma kada ya koma. Zai iya komawa a shari'a, a shari'a zai iya komawa, amma bai kamata ya koma ɗin ba. Saboda me yasa? Hukunci na shari'a, aikin ba a ce wai ziyarar Madina ko ziyarar kabarin Annabi cewa aikin haji su ɗaya ake yi ba, ka yi kafin ka yi aikin haji ko kuma ka yi bayan aikin haji, babu wannan sharaɗi. Kana iya yi bayan aikin haji, kafin aikin haji, kuma ka yi ma bayan aikin haji. Domin shi ziyarar Madina, an gane, ibada ce mai zaman kanta. Ziyarar Madina ba ta da alaƙa da aikin haji. Ibadu ne masu zaman kansu. Alhazai da suke zuwa Madina suna jefa tsuntsu biyu ne da goge mai ɗaya. Domin ita Madina kana iya zuwa Madina ibada ta kawai. Ga falalar sallah masallacin Annabi, ga falalar ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga falalar yin sallah a masallacin Quba, ga falalar yin ziyarar makabartun da Annabi yake zuwa yake masa addu'a. Ka je Quba, ka je Baqi'a, ka je kuma shuhada Uhud. Falala ce masu yawa. Saboda idan ai mutum ya je ya yi wannan, to bayan ya je aikin hajji kuma me zai hana ya kuma zuwa ya nemi wannan falalar? Babu. Amma sun ce kada ya je saboda tsari. Saboda me? Tsari. Na farko shine yin haka dan ka bawa ƴan uwa su ma su samu abin nan. Ka je ka yi, miliyoyin mutane sun zo, ka je ka yi, sai ka wasu ma su je su. Na biyu kuma kada ka jefa kanka a cikin damuwa. Shine tunda ga yadda ƙa'ida take, kada je a kama ka. Kada je a kama ka. Da za ka je a kama kuma ai kuma babu lamari kenan. Ko kuma kada ka je nan ana kiran ku zo ku fita. Dama wanda suka fara zuwa suka je Madina, to bayan sun yi aikin hajji daga nan Maka ake ne ɗiban su. A zo a yi ta neman ka, ka ce kai ka tafi shabbaki. Ka zo a yi ta neman ka, ƙarshe a zo a yi tafiya babu kai, ka zo kuma ka, to haka irin waɗannan zai wahala. Amma idan mutum ya san na farko babu cunkoso, kuma ba zai kai kansa ga inda za a kama shi ba, kuma sannan kuma irin kamar ba za a neme shi a wajen tafiya baya nan, to dan ya yi wannan ibada, ya gama aikin haji, kila ya ƙara je wannan ibada, ba abin da ya abin nan. An gane ko? Ya je yadda ya ziyarci Annabi a isa malala, ya ƙara zuwa ya ziyarce shi. Dama kuma Imam Malik ya faɗa, yake cewa a cikin wani cikin cewa baƙo ya zo Madina ya yawaita ziyara kabarin Annabi. Baƙo ya je ta zuwa, yau ya je, gobe ya je. Sai shi amma ɗan Madina kuwa yadda zai yi a sanda kamar ya yi tafiya, zai yi tafiya, sai ya zo ya ziyara. A sanda ya daga tafiya, sai ya zo ya ziyara. Ma'ana ziyararsa a munasabat, munasabobi da yawa. An gane, ba mai wani yana iya cewa duk Juma'a, wani duk kaza kaza. Amma kaga shi baƙo kuwa, dama tun da shabbaki ba ganin sa yake ba, to in ya zo sai ya tai, ya tai, an gane ko, kullum ya dinga yi. Ya saba da maganar da ya tafi in dai a maganar shari'a ne ya halatta, amma dai a ka'ida bai kamata ya yi ba saboda tsari. Kada ya jefa kansa a cikin garari ko ya jefa wasu cikin damuwa. Na ina da amma.